Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na Al-Jami'u Sahih na Imam Bukhari, wanda muna cikin abwab kitabu taqsirus salati. Za mu tashi babun izar tahala ba'da ma zagati shamsu sallar zuhura summa rakiba.
نعم.
Na'am.
باب إذا ارتحل بعد ما زاغت الشمس صلى الظهر ثم ركب.
Na'am. Yake cewa haza babun, wannan babi kenan, idan matafiyi ya zama ya yi tafiya bayan da rana ta karkata, ya zama ya tashi kuma an shiga cikin halin tafiya, to sallar zuhura, to sai ya sallaci a zuhur, yawwa, da la'asar ma, yadda ruwa da ai ta nuna haka, sun maraki ba, sannan sai yawa abin hawansa kuma. Yawwa, idan ya zamo ana cikin halin tafiya, an tsaya a cikin halin tafiya, to sai ya zama kuma lokacin da za a tashi a ci gaba tafiya kuma rana ta karkata, kaga azhur ta shigo kenan ko? To a nan lokacin shi kenan sai ka yi azahar, sai ka yi la'asar a cikin lokacin azuhur din, sai ka janyo la'asar sai ta zo lokacin azuhur, ka yi sallar, sannan kuma sai a hau tafiya. Yawwa, alata misali kamar jirgin sama ne, za ka hau jirgin sama a lokacin azuhur, azuhur ta yi za ka hau jirgin sama, kuma ka tabbatar ba mamaki in ka hau jirgin saman nan ba mamaki ba za ka sauka ba sai dare ya shigo ma. To a cikin wannan lokacin azuhur ɗin nan sai ka yi sallah, ka yi azuhur ɗinka, kana yin azuhur shi kenan kuma sai ka kawo la'asar, sai ka ɗauko la'asar sai ka janyo ta ta zo lokacin azuhur ɗin, kaga an samu jam'i ta ƙadimin kenan, sai ka yi haka. Na'am.
حدثنا قتيبة قال حدثنا المفضل
Bin Fudalata an Uqailin an Ibn Shihab.
عن شهاب عن أنس بن مالك رضي قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا ارتحل قبل أن تزيغ الشمس أخر الظهر إلى وقت العصر،
Daga Anas dan Malik yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya kasance idan zai tafiya tun kafin rana ta karkata, to akharar zuhura, yana jinkirta a zuhur, ila waqti la'asari, har zuwa lokacin la'asar, sannan sai ya sauka, fa jama'a bainahuma, sai ya haɗa kanunsu.
ثم نزل. فإن زاغت
Idan ya zamo za a tashi za a yi tafiya, abinda wannan hadisi na sayyidina Anas ke nunawa, in an tashi tun kafin rana ta karkata, ma'ana tun kafin azahar ta shigo aka tashi aka ɗau hanya, tunda azahar ba ta shigo ba, kaga ba kamar misali ka tashi da safe ko kamar yanzu ƙarfe 9 haka ka tashi, to shikenan, to sai a jinkirta azahar. In azahar ɗin ta zo ba za a tsaya ba, sai a yi ta tafiya don a ci zango, shikenan sai a jirkita ta sai can lokacin la'asar, shikenan sai a tsaya, sai a gabatar da azahar kuma sai a gabatar da la'asar. Kaga an jinkirta azahar zuwa la'asar, shine sun manazala, sannan sai ya sauka, fa jama'a bainahuma, sai ya haɗa tsakanin azhur da la'asar. Fa in zagati shamsu, amma idan rana ya zama ta karkata, kabla an yarta hilatin, kafin ya tafi,
باب صلاة صلى الظهر ثم ركب.
to sai ya sallaci a zuhur, sun maraki ba, sannan sai ya hau. To kaga nan wajen a ita wannan ruwayar ta Mufaddilu daga Uqailu, sai ya ce idan rana ta karkata tun kafin ya fita, sallar zuhura, sai ya sallaci a zuhur, sun maraki ba, sannan sai ya hau. Kaga sai ya nuna kenan ba a haɗa ta da la'asar ba. Shi yasa ta wannan wasu daga cikin malamai suka kama sai suka ƙi yin jam'u taqdimin, wasu shashin malamai ta wannan. To amma duk da cewa a ruwayi ya zo, a ko ruwaya ɗin da ta zo cewa da ta zo ɗin cewa ɗin sallar zuhura wal asara, yawa sai sallaci a zuhur da ita lahasar, kamar yadda kaga ruwayar Abu Dawud da Turmuzi ta tabbatar da haka, ta tafiyar shugaba sallallahu alaihi wasallama zuwa Tabuka. Haka ishe ma a shi kansa shi wannan hadisin ma na sai da na Anas din akwai ya zo a wata ruwaya cewa din an yi a zuhur din hadda la'asar din. Na'am.
باب صلاة القائد.
Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن
Kuma bayan haka ko kasancewar yadda kaga ruwayan Muslimu, hadisin Jabiru, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama a Arfa ya hada azahur da la'asar, kuma jam'u taqdimin din ne.
A lokacin azuhur ne, ana azuhur aka yi la'asar. To kaga wannan ya isa hujja gurin yin jam'u taqdimin din. Yawa, wanda kuma kamar yadda ne bayani jiya, kusan dukkanin malamai da yawa, jamhurin malamai sun tafi akan halaccin yin jam'u taqdimu ko jam'u ta'khirin din. Na'am, a cikin halin tafiya. Na'am.
حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك عن هشام بن عروة عن أبي عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك صلى جالسا.
Ai babi ne, babi muka shigo ko?
Na faɗa.
Ka faɗi babu salatul qa'idi?
Na faɗa.
Yawa, babin wato babin sallar mai nafila wanda yake yi a zaune. Na'am. Ko kuma a'a, yin sallah a zaune ta farillan ma, amma kuma ga wanda yake da uzuri. Ita kuma nafila ko da uzuri ko ba uzuri. Na'am. Liman ne ko kwamamu ne. Na'am.
قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيته وهو شاك.
Sai da Aisha take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah a gidansa shakin, a halin ana cikin kamar halin jinya haka, alayhi salatu wassalam.
فصلى جالسا،
To sai yi sallah a zaune,
وصلى وراءه قوم قياما،
sai yi sallah wara a bayansa kuma akwai mutane, su kuma sai suka tsaya suka bi sallah a tsaye.
فأشار إليهم أن اجلسوا،
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama yi musu nuni da cewa su zauna.
فلما انصرف
Yayin da ya sallame daga sallah, ƙala ya ce, inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi, dahir dai shi liman an sanya shi ne dan ai koyi da shi.
قال: إنما جعل الإمام ليؤتم به. نعم.
Fa idza raka'a farka'u, in yi ruku'i ku yi ruku'u,
فإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا.
idan ya ɗago kuma ku ɗago. Shi yasa shi ka'idar bin liman sai yayi ake yi.
نعم.
Kaga haka ya faɗa da nasu, wa idza raka'a, idan yi ruku'u, farka'u, ku yi ruku'u. Wa idza rafa'a farfa'u, idan ya ɗago ku ɗago, idan ya sujjada ku yi sujjada. In ya ce sami Allah liman hamida, ku ce rabbana wa lakal hamdu. Yawa, shine in za ba a son ka zama wal liman, kan liman yayi kai kai, ko kuma ya zama abu ka zama abokin liman, ya zama kuna yi tare da shi. A'a, sai ya yi tukunna ake. Yanzu liman in zai tafi sujjada, sai liman din ya tafi sujjada tukunna, ya kafa goshinsa da hannayensa akan ƙasa tukunna, sannan ku kuma mamu sai ku tafi. In ya tashi ɗagowa sai ya ɗago tukunna ya zauna, sannan ku kuma za ku ɗago. Idan ya tashi miƙewa sai ya miƙe, sannan tunda ai shi liman shugaba ne, bin sa ake yi. Yawwa, shine ka'idar bin liman. Yawwa, sai ya yi za ka yi, kamar kabara ce, sai ya ce Allahu akbar, sai ya faɗa sannan kai ma za ka faɗa. Yawwa, sai ya yi za ka yi, in ya yi shi ne za ka yi. Yawwa, to kaga shi ne a cikin hadisin da na sai da Aisha ka yake cewa an sanya liman dan ai koyi da shi, don haka idan ya yi sallah a zaune kuma ku yi a zaune. Dan kaga sahabbai har sun tashi wannan kuwa a shekarar da aka yi Haibara ne, ko da aka yi Haibara ne, lokacin da a lokacin kaga manzo Allah sallallahu alaihi a dawowa a hanya ya tare da mai ɗakin ta Sayyida Safiya alayhi salatu wassalam. To kaga a cikin wannan halin tafiya ne aka haɗu da wannan abin da shi ya kawo a cikin wannan hadisin. To kuma a nan ne kuma manzo Allah an dawo kuma ya zama yana sallah, har yana yin sallah a zaune. Su sahabbai suka shigo suka gaishe da shugaba alayhi salatu wassalam, shine aka tashi za a yi sallah. To ana zaune su kuma suka miƙe, sai aka musu ishara da cewa su zauna. Yace aka ce to sai aka fahimci cewa liman idan ya a zaune su ma sai su yi a zaune. Duk da kuma malamai sun ce shi wannan hukuncin kuma an yi nusu hassa, an yi nusu wannan hukuncin, saboda kuma a can baya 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 dab da koma shugaba sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Allah, to kuma ya tabbata kuma an zo an yi sallar a zaune, mamun kuma suna tsaye. Tannan to kaga ko wancan kuma shi wannan shine mutaakhiri akan wancan. Yawa, to kaga lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallam aka fito tsakanin Sayyidina Ali da Abbasu dab da za a koma zuwa ga Allah, to kuma aka zo aka zauna aka yi sallah a zaune, kuma su kuma din suna tsaye. Na'am.
حدثنا أبو نعيم قال حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن أنس رضي الله عنه قال: سقط رسول الله صلى الله عليه وسلم من فرس فخدش أو فجدش وهو قائم.
Aw fajushi yake cewa daga sayyidina Anas yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama an sakko Yawwa, ko an sulmiyo min farasin, wato daga kan wani doki yake na kuma sai aka samu wani kamar yanayi na wani abu haka, kamar hali haka a kuma tsaginsa na dama alayhi salatu wassalam.
فدخلنا عليه نعوده.
Ana sai ce sai muka shigo muna duba shi alayhi salatu wassalam.
فحضرت الصلاة.
Sai lokacin sallah ya hadarto.
فصلى قاعدا.
Sai sallah a zaune.
فصلينا قعودا.
Mu ma sai muka yi a zaune. Wa ƙala, ya ce inna ma ju'il Dari dai shi liman an ajiye shi ne, an sanya shi don ai koyi da shi.
الإمام ليؤتم به.
Fa iza kabbara fa kabbiru, idan ya kabbara ku yi kabbara.
فإذا كبر فكبروا، وإذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا، وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا ولك الحمد.
Idan ya ruku'u ku yi ruku'u. Idan ya ɗago ku ɗago. In ya ce sami Allahu liman hamidahu fa qulu rabbana wa lakal hamdu, abin da za ku faɗa kenan, sai yayi za ku yi, sai yayi za ku yi. To duk nan wajen duk yana so ka fahimci cewa hukuncin yin sallah a zaune. Yawwa, kuma malamai suka fahimci cewa ita yin sallah a zaune ga mai nafila ko ba uzuri sai sallah a zaune ga wanda yake mai nafila.
نعم.
Amma ita fadalla haka kawai min gairu uzurin, babu uzuri ka yi ta a zaune, a'a, sai dai inda uzuri kuma shi kenan. Kuma kamar yadda mai Ahadari kaga duk yayi bayanin sa ko yadda za ka yi ta, in za ka yi a zaune ko za ka yi a kishingide ko za ka yi a tsagin ka na dama, kaga duk mai Ahadari dai duk nan duk yayi bayani ko.
نعم. نعم.
Yawwa.
حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا روح بن عبادة قال أخبرنا حسين عن عبد الله بن بريدة عن عمران بن حصين رضي الله عنه أنه سأل النبي الله صلى الله عليه وسلم وهو إسناده. وأخبرنا إسحاق قال أخبرنا عبد الصمد قال سمعت أبي قال حدثنا الحسين عن ابن بريدة قال حدثني عمران بن حصين وكان مبصورا.
Yake cewa to hadisin ya karɓa daga gurin shehin sa Ishaq bin Mansur, ya ɗaga shi zuwa ga Imran dan Hussein cewa ya tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama, kuma sai canja hanyar wata hanyar ta hadisin. Ya ce daga kuma shi wancan ya karɓa ta hanyar wato Rauhu dan Ubada, ta biyun kuma ta hanyar Abdulsamad, duk dai hadisin Imran dan Hussein ne. Ya ce ya kasance shi Imran dan Hussein mabsura, Allah ya jarabe shi da ciwo na basir. Ƙala ya ce na tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama game da sallar mutum a zaune. Baƙala sai ya ce
قال إن صلى قائما فهو أفضل،
idan mutum ya salla a tsaye fa huwa afdal, shine abin da ya fi.
ومن صلى قائدا فله نصف أجر القائم.
Amma wanda ya salla a zaune to za a ba shi rabin ladan wanda ya tsaye.
نعم.
Wa man salla na'iman
ومن صلى
na'iman ku
نائما فله نصف أجر القائم.
wanda kuma ya salla a kishingide to shi kuma za a ba shi rabin ladan wanda yake yi a zaune din.
نعم.
Yawwa, kamar mai uzuri kenan.
نعم.
Yawwa, kamar yadda na faɗa, amma ita nafila za ka iya ta a zaune fa ko min gairu uzurin.
نعم.
Na'am.
باب صلاة القائد بالإيماء.
Yake cewa babi kenan hukuncin yin sallar wanda yake yi a zaune amma ta hanyar nuni, ta hanyar ishara.
حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا حسين معلم عن عبد الله بن بريدة أن عمران بن حصين وكان رجلا مبصورا. وقال أبو معمرة عن عمران
Waƙala Abu Ma'amarat yake cewa daga Imran, ya daga dai hadisin zuwa ga Imran dan Hussein. Qala sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an salatul rajuli huwa qa'idun. Na tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam game da sallar mutum wa a halin mutum yana zaune.
فقال من صلى قائما فهو أفضل،
Sai ya ce wanda ya salla a zaune a tsaye fa shine mafifici.
ومن صلى قائدا فله نصف أجر القائم،
Wanda kuma ya a zaune to za a ba shi rabin sakamakon wanda ya tsaye.
ومن صلى نائما فله نصف أجر القائم.
Wanda kuma ya yi na'iman a kishingide to za a ba shi sakamakon wato rabin sakamakon wanda ya a zaune.
نعم.
Kala Abu Abdullahi Imam Bukhari ya ce na'iman, ma'anan na'iman da ya ce wa man salla na'iman indi a wajena muttaji'an, ma'ana wanda ya a kishingide nan bai kawo ba ko?
لا بكاوة.
Yawa, to nan ya kawo ma'ana ya fassara ma'anan na'iman, kaka ɗauka yin sallah ana bacci. Yawa, muttaji'an a kishingide kenan.
نعم.
Na'am.
باب إذا لم يطق قائدا صلى على جنب.
Hadha babun idan mai sallah Bai sami ikon yi a zaune ba fa, sallah ala jambin, sai ya sallah a kishin gida ɗin. Larura ce ta sa ba zai iya zama ba, sai a kishin gide. Wato duk dai ana nuna ma muhimmancin sallah. Yawa, babu wani hali da mutum zai shiga in dai yana cikin hissinsa da za a ɗauke masa sallah. In dai yana cikin hissa, duk halin da ka shiga to sallah dai tana nan tana binka. Sallan nan ba ƙaramin muhimmanci ba ne. Yawwa, ko ya isa ka san muhimmancin sallah, abin da aka ce shugaba sallallahu alaihi wasallama sai da Ubangiji ya kirawo shi zuwa ga fadarsa, zuwa ga habara, aka tafi aka yi wannan tafiya, sannan a nan aka je aka karɓo sallar, sannan aka dawo. Wanda kuma da yawa za ga abubuwa na musulunci, za ka ga yawanci zuwa ake Jibrilu dinga zuwa da su da kaɗan kaɗan, a zo da wannan, a zo da wannan hukunci, a zo da wannan, amma ita sallah sai da aka je fada tukunna aka karɓo ta. Ta nan za ka san muhimmancin sallah. Yawa, shi yasa in aka rasa sallah ba duk lamarin addini fa ya rushe. Ita sallah ita ce imaduddini, ita ce ginshiki a cikin addini. Bayan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to kuma babu abin da ya fi sallah.
نعم.
Yawa, shi yasa kula da sallah.
قال عطاء.
Shi yasa wasiyar mu da shi ya ban mana zai kuma da kaga farko sai da ya magana kan sallah.
نعم.
Yawa, kuma kullum ina faɗa yana daga cikin babban sharaɗi na ɗariƙar Tijjaniya sallah. In babu sallah to babu ɗariƙa. Na'am. Wa qala Ata'u bin Abi Rabahin ya ce,
إذا لم يطق قائدا صلى على جنب.
na'am, in lam yaqdir an yatahawwala ila alqiblati dai ko sallah haisu kana wajhuhu.
نعم.
Yawwa, idan bai sami ikon ya juya zuwa ga alƙibla ba shi mai sallah, to sai ya sallah duk inda fuskarsa take.
نعم.
Yawwa, kamar mai sallah yana cikin wani hali, yawwa, larura ce, an samu uzuri, fuskansa ga alƙibla ɗin biyu ba, shi kenan a dawo ya ce sai sallar duk inda fuskarsa take. Wa ya sama tuwon lufa san mawajahullah.
نعم.
Na'am.
حدثنا عبدان عن عبد الله عن إبراهيم بن طهمان قال حدثني الحسين المكتب عن ابن بريدة عن عمران بن حصين رضي الله عنه قال كانت بي بواسير فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة فقال صل قائما فإن لم تستطيع فقائما فإن لم تستطيع
Fasaltun nabi sallallahu alaihi wasallam faqala salli qa'ima fa in lam tastati fa qa'ida fa in lam tastati fa ala jambi. Imran bin Hussein ya ce ina da basir, sai na tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama game da yin sallah a zaune. Qala salli qa'iman, to kayi sallah a tsaye. Yace fa in lam tastati, idan baka sami iko ba, fa qa'idan, sai kayi a zaune. Fa in lam tastati, idan baka sami iko ba, fa ala jambin, to kayi sallar a kishin gide. Shine malamai suke sai in a kishin gidan ne sai fara yi ɗarin sa na dama tukunna, sai dai nan ne nan din ma ya ta'azzara kuma sai juya ɗaya ɓangaren.
باب
Na'am.
باب إذا صلى قائدا ثم صح أو وجد خفة.
Hadha babun. Yace idan kuma yayin da mai sallah yayi sallah a zaunan, sai kuma yana cikin yin sallah yayi shashin raka'a, misali mai huɗu ce yayi raka'a biyu, sai kuma ya warki ko kuma ya samu sauƙi,
أو وجد خفة تمم ما بقي.
to sai ya cika abin da ya raguwa gare shi daga cikin sallah tasa.
نعم. وقال الحسن إن شاء المريض صلى ركعتين قائما وركعتين قاعدا.
Hassan albasari ya ce, ya ce mara lafiya idan ya ga dama zai iya yin sallah raka'a biyu a tsaye, raka'a biyu a zaune.
نعم. حدثنا عبد الله.
Misali hudun za su yi masa wahala, to in ya zo sai biyun a tsaye yana yi daddafa in zai iya, biyun kuma biyun ya yi a zaune, biyun kuma sai miƙe yi a tsaye, babu komai.
نعم. حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين أنها أخبرته أنها لم ترى رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي صلاة الليل قائما قط حتى أسن.
قال أخبرنا مالك عن هشام بن عروة عن أبيه. Yauwa, sai da Aisha Allah ya kara mata yadda, Ummul muminina, take ce hakika ta bawa Urwata labari cewa bata ga shugaba sallallahu alaihi wasallama yana yin sallarsa ta dare ba a zaune da ɗai, yana yin sallah ta dare a zaune hatta a sanna, har sai da ya zama an shiga kamar shekaru na girma. Yawa, zai zo nan gaba sai da rage kamar saura gabanin kamar shekara ɗaya zuwa koma zuwa ga Allah. Faka ne karau ta ce ya kasance na yin sallah kuma yana yin karatunsa a ƙa'idan a zaune.
كان يقرأ قائما حتى إذا أراد أن يركع قام.
Har sai yayin da ya nufin zai yi ruku'u kama sai ya miƙe.
فقرأ نحو من 30
Sai karanta kwatancin aya 30 ko 40, sannan sai ruku.
أو 40 آية ثم ركع.
To ta nan kaga aka fahimci cewa shine baban da ya fita da ya tabubin da ya in mara lafiya ya a zaunan ya ji sauƙi, to babu laifi ya yi shashin raka a zaune kuma ya miƙe kawo shashin raka a tsaye. Babu laifin ya haka, saboda wannan hadisi na sai da Aisha kaga ta ce za a yi in aka za a fara sallar a zaune da ka ba kuma a cika ta kuma a tsaye.
حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك عن عبد الله بن يزيد وأبي النضر مولى عمر بن عبيد الله عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي جالسا فيقرأ وهو جالس، فإذا بقي من قراءته نحو من 30 أو 40 آية قام فقرأها وهو قائم، ثم يركع ثم سجد.
Qama faqaraha summa yarka'u summa sajada
يفعل في الركعة الثانية مثل ذلك.
Fa idza qada
فإذا قضى صلاته نظر.
fa in kun
فإن كنت يقضي يقضى تحدث وإن كنت نائمة ابتدع.
ya qada tahaddas sama'i wa in kuntu na'im ittaja'a. Yawa, hadisi Abdullahi bin Yusuf ya daga shi zuwa ga sai da Aisha Ummul Muminin take cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sallah a zaune, fa ya qara'u wa huwa jalisun, kuma sai ya karatu yana zaune sallar dare. Fa iza baqiya min qira'ati na hawu min 30 aw 40 ayatan, idan ya zama kwatancin kama aya 30 ko 40 shine ya ragu daga cikin karatunsa, to kuma sai ya miƙe sai ya faƙara ha wa hawa ƙa'imin, sai ya cika karatun nasa kuma yana tsaye. Kaga an fara sallar a zaune kuma an cika kuma an fara kirara ana zaune, can in ya rage kamar saura kamar aya 30 ko 40 kuma sai a miƙe a cika ta a tsaye. Sun mai raka'u, sannan ya ruku'u, sun masadar, sannan ya sujjada. Ya fi alfi raka'atu saniyati misal zalik, yana aikata wannan a cikin raka'a ta biyu ma haka yake yi. Fa iza qada salatuhu, sai da Aisha ta ce idan ya ƙara sallarsa nazara sai ya duba, idan na kasance a farke nake ta haddasa ma'i kafin lokacin asuba kuma sai ya dinga hira da ni. Yawa, wa in kuntu na'imata, idan kuma na ne bacci to idda shi kuma sai a ɗan kishin gyaɗa daidai wannan lokacin. Yawa, to kaga akwai abubuwa da yawa a cikin wannan hadisin. Kaga na farko shi na Imam Bukhari ya kawo ka fahimci cewa mutum yana iya fara yin sallar a zaune, kana karatu kana karatu, kuma can sai ka miƙe ka cika ta kuma a tsaye. Ko kuma ya kawo cewa mutum ko mara lafiya ya fara sallar a zaune ya samu wani sauƙi ko ya samu lafiya, zai iya miƙewa ya ci gaba karatun a tsaye. Kuma nan za wato a nan za ka daɗa fahimtar wato shi mutum in dai sunna zai yi, zai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to mutum kada ya zama rago. Yawwa, mutum kada ya zama rago, mutum ya zama mai himma. Yawwa, musamman akan sallah. Kaga nan wajen shugaban halitta ga baki ɗaya fa a zaune ake yin aya 30 ko 40, sannan kuma a tashi kuma a cika a tsaye, nan kuma raka'a nawa za a yi? Kuma wannan fa sai da Aisha ta ce a lokacin fa ana da shekara kamar 62 shugaba aka fara yin haka. Yawwa, kuma za ka san mahimmancin sallah yadda aka ɗauki sallah. Daman kuma ya zo a cikin ruwayar Abu Dawud ko yawa shugaba sallah salma ko menene ya faɗo masa ko wani abu ya faru, to yanzu nan za a miƙe a tashi a shiga cikin halin sallah kuma. Yawwa, kuma haka za ga duk shugabanni haka suke. Amma ga mutum ga baki ɗaya bashi da nishaɗi cikin sallah gaba ɗaya, ƙwaya biyar ɗin nan ma da suka zama wajibi, za a ga mutum kawai di ana yi ne didan sun zama dole. Daman nafila wannan ba ta faruwa, to alama babu sirrin addini a tare da mutum. Amma in dai mutum ya fahimci lamarin addini, yana kan gwadabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama, to za ga sallah a gurinsa tana da muhimmanci sosai. Yawwa, to shi dai nan wajen. Na'am. To kaga a nan wajen za ga akwai sunnar da sai da Aisha take cewa in shugaba ya gama sallar, idan a faɗake nake sai hira da ni, idan kuma ne bacci kuma sai a kishin gida. To kaga wannan hira tare da iyali wajen ƙarshen dare, kai na fala, kai na fala, kai na fala, to kuma in suka tashi, to kuma kaɗan wani lokacin hirar ma ta fi daɗi a wannan lokacin, ko sai in shawarwari sai ku yi da iyalinka a daidai wannan lokacin. Kuma a cikin wannan hadisin haka za ka fahimci cewa wato su mata, za ka fahimci raunin mata. Yawwa, kaga nan wajen kaga ta ce idan ne bacci Shikenan sai ya ƙyale ni. Haka ruwaya ta nuna. Za ka fahimci raunin mata. Kada ka ce duk abin da kake yi na himma na ƙoƙari ka raya dare, ka tashi misali tun ƙarfe 1 ka kai asuba ba kai bacci ba, ka matsa wa matarka ka ce ita ma sai ta yi wannan. Kaga duk za ka fahimci haka a cikin wannan hadisin. Ka in ta tashi gwargwadon abin ta samu ka nuna mata, raka'a bakwai ta samu ne, 12 ta yi, raka'a 2 ta yi, raka'a 10 ta yi, ta yi azkarunta da salatan da za ta yi, kenan sai ka latsafa mata. Yawwa, ta je kuma ta huta, kan kuma safiya ta yi kuma ta shiga kuma harkar kuma yadda za ta yi sabis ɗinka da kai kuma da iyalanka ga baki ɗaya ko. Yawwa, to duk zai nuna haka. Na'am, kuma kaga shi yasa shi a cikin Fathul Bari Ibn Hajar ya kawo cewa a cikin wannan hadisi akwai halaccin mutum ya yi sallah a zaune, sallan nafila, kuma ya tashi ya cika ta a tsaye. Yawwa, kamar yadda kuma ya halatta gare shi ya fara yin sallar a tsaye, yana cikin kuma ya cika ta kuma a zaune. Da hadis wannan ya nuna haka. Ko kuma ga wanda yake yin sallar a kishingide, idan ya samu dama kuma zai iya tashi kuma ya tashi ya cika ta a zaune. Alhamdulillah, ina ganin mun zo ƙarshen babin ko? Sai mu shiga na tahajjudi kuma. Alhamdulillah, ai shikenan lokaci yayi.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama. Allah ka jibinci lamarinmu, sa mu gama lafiya. Allah ka mana sira, ka rufa mana asiri. Min salatan annabi sallallahu alaihi wasallama.
آمين. آمين. آمين.
Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama. Allah ka jibinci lamarinmu, sa mu gama lafiya. Allah ka mana sira, ka rufa mana asiri. Min salatan annabi sallallahu alaihi wasallama.
آمين. آمين. آمين.
Allah ya biya musu bukatu. Wannan unguwa ta mu, Allah ya ƙara mata albarka. Garin namu baki ɗaya Allah ya ƙara masa albarka. Larurori Allah ya biya su, Allah ya zaɓa mana mutanen kirki. Allah ya zaɓa mana mutanen kirki. Halaye marasa daɗi Allah ya kiyaye. Iyayen mu Allah ya saka musu alkhairi. Marasa lafiya Allah ka ba su lafiya. Gida ba lafiya Allah ka ba su lafiya. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين.